Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, yau bidiyon mu zai mana bayani ne akan wani sabon application da ake mining ɗin free coin. Wato wannan application da ake mining mai suna Pi Network, ainihi wani coin ne wanda aka ƙirƙire shi kusan shekara 2 da suka wuce. Wannan coin ne ainihi wanda an fara mining ɗinsa ne kyauta, wanda har yanzu ba zo aka yi launching ɗinsa ba, amma nan Allah ya da an kusa a yi launching ɗin wannan coin ɗin. Kuma wannan coin ɗin aka yi launching ɗinsa, muna tsammanin cewa wannan coin ɗin Allah da zai iya fin dala 1 a lokacin da za a launcha shi. Kuma da zaran an yi launcha shi, sati ɗaya da yin launching ɗinsa, zai iya zuwa zai kusa gogawa da Bitcoin, domin coin ne wanda ya fara da mutane kaɗan, ya zama na cewa ko Bitcoin ma lokacin da aka fara yin sa, ko Bitcoin ma lokacin da aka fara amfani da shi a market, bai kai Pi coin yawan mutane ba. Wanda Pi coin ainihi an launcha shi ne ainihi an kawo shi ne domin mutane su yi mining in platform, domin mutane su yi mining ɗin coin kyauta kamun a zo a yi launching ɗinsa, wanda har yanzu ba a zo aka yi launching ɗinsa ba. Amma na kwanan nan Allah da za zo a yi launching coin ɗin nan, domin wannan coin ne wanda aka launcha shi, domin wannan coin ne wanda aka ke ba da shi free, wanda yanzu haka akwai wasu ƙasashen da suna amfani da shi ma already has a free. Kawai idan ka zo da coin ɗin, za ku yi exchange da su, su za ka ba su ko za ka tura musu coin ɗin nakan, su kuma za su baka duk abin da kake so. Wannan akwai irin su a ne da yawa, domin wannan coin ne wanda yake ba ma mutane dama su yi mining ɗin free coin tun kan a zo a fara sell ɗinsa a cikin market. Yanzu ana ba ma mutane dama ne su yi mining ɗin coin, domin ko da Bitcoin ma lokacin da aka fara mining ɗinsa, kamun a zo a fara sell da shi a market, sai da aka fara mining ɗinsa kyauta, sannan aka zo aka fara sai da shi a market. Domin shi wannan coin ɗin yanzu haka daga an launcha shi, ana launcha shi, bayan sati ɗaya zai iya zarce Bitcoin, saboda shi wannan coin ɗin a cikin shekara ɗaya kawai sai da ya zarce mutane kusan miliyan 10, wanda ko Bitcoin ma ya kai kusan shekaru nawa kamun ya kai yan miliyoyi ma. Amma na shi wannan coin ɗin a cikin shekara ɗaya sai da ya kai kusan miliyan 10, wanda a yanzu haka akwai mutane kusan miliyan 18 wanda suka yi rijistan wannan platform na wannan coin ɗin, wanda Allah ya da an kusa zo a launcha shi. To na bidiyon nan ne dama na gaya muku cewa kusan cewa saboda ku gane cewa duk wanda bai yi rijistan coin nan ba, zai zo lokacin da aka zo aka yi launching ɗinsa, idan har baka yi mine ɗinsa ba, zai zama kamar kai asara ne. Domin wannan opportunity ne, gwara ka samu ka yi rijistan wannan platform ɗin, ka dinga mining ɗin wannan coin mai suna Pi Network ne, domin wannan coin ne wanda in Allah da zai ba ma mutane mamaki, domin wannan shine mutane ma wanda Turawa suke ce masa the next Bitcoin features coin ne, wanda in Allah da ana launcha shi, domin an kusa a launching ɗinsa. Daga ya reaching ɗin mutanen da ake so, kawai coin ɗin nan an launcha shi, kuma zai ci uwar Bitcoin kawai, zuwa ɗaya kawai zai gama da shi. Gwara ku samu ku yi rijistan wannan coin ɗin. Domin haka ni yanzu na riga da na yi mining ɗinsa, ina da kusan 200 da wani abu a wanda na yi mining ɗin wannan coin ɗin nan, kuma kwana na fara yi. Kuma shi yasa na kawo muku domin ku yi amfani da wannan daman ku yi rijistan wannan coin ɗin, ku fara amfani da shi. Zan nuna muku da za ku yi rijista, amma da Allah dan uwan, farkon zuwan ka wannan channel ne, da Allah ka duba kasan bidiyo nan, zaka inda ka rubuta subscribe, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana kararrawa, saboda daga zaran mun yi wani bidiyon YouTube sanar da kai. Sannan kuma ina sanar da ku akwai Telegram group ɗin a description ɗin bidiyon nan, wanda muna sake duk wasu bidiyoyi wanda suka shafi cryptocurrency. Ko da ba mu yi bidiyo ba, muna iya tura shi a wannan channel ɗin, a cikin wannan Telegram ɗin nan, group ɗin nan. Ka je kai join ɗinsa, domin muna sake duk wasu update a nan. Zan ajiye muku link ɗin a cikin description ɗin bidiyon nan. Yau ɗan uwa, da zaran ka taɓa link ɗin, zai kawo ka wannan page ɗin ne. Za ga rubuta Pi Network, sai aka rubuta "the first digital currency that you can mine on your phone". Wannan page ɗin zai kawo ka. Kawai abin da za ka yi in ka shigo wannan page ɗin, in ka yiwo ƙasa, ka yiwo ƙasa, za ga cewa nan bidiyon su, wani bayanan su ne a nan wurin, nan ma duk bayanan su ne. Kawai kai abin da ake so ka yi shine za ka zo nan wurin da aka rubuta download application. To a nan wurin ne za ka samu dama kai download application su. Za ka zo nan wurin da aka rubuta download ɗin nan, sai ka zo sai ka taɓa kansa. Daga zaran ka taɓa kansa, kun ga ya nuna muku wannan rubutun, sai aka ce ka yi downloading ɗin a mobile phone. Za ka yi download ɗin ne da Google Play. Gashi nan, sai aka rubuta bayan ka yi downloading, wannan shine invitation code ɗinka. Gashi nan, wannan code ɗin shine zaka saka. Yanzu kawai abin da zan yi shine zan zo zan danna wurin Google Play Store ɗin nan.
Yau ko da zarar na danna, kun ga ya kawo ni wurin, ya nuna ya kawo ni cikin direct zuwa Google Play Store ɗina, ya nuna min Pi Network. Kawai abin da zan yi shine zan zo zan danna install. Kun ga nan yawan adadin mutanen da suka yi download ɗinsa kusan mutane kusan miliyan 10 ne da wani abu. To kawai ka zo sai ka zo ka danna install. Ko da zaran ya gama, zaka ga gashi na nuna maka open. Kawai ka zo ka danna open. Wurin da aka rubuta open ɗin nan gashi ne, ka zo ka danna shi. Da zaran ya buɗe, zaka ga gashi na nuna maka "Cryptocurrency mining made easy". To gashi nan a nan wurin sai nuna maka two option. Wato one option na farko da zaka yi register sa shine aka ce ka yi register da Facebook account ɗinka, nan kuma aka ce ka yi register da number wayanka. To kawai gwara ka zo ka yi register da number wayanka domin ya fi kamar ya fi tsaro. Sai ka zo ka danna wurin nan "Continue with my phone number", sai ka zo ka danna shi. Daga ka danna shi, zai nuna maka nan wurin number wayan. To a ɗan sama akwai wurin da aka rubuta, nan za ku ga rubuta United States, sai aka rubuta +1. To sai ka ɗan taho gaba, akwai ɗan arrow a nan wurin. Wurin wannan arrow sai ka zo ka danna kan arrow. Daga ka danna kan arrow, zai nuno maka a nan wurin za ka zo ka zaɓi ƙasanka. Ni yanzu bari in yi ƙasa na zo in zaɓi ƙasata, za ku gani. Yau ni yanzu ga nan ƙasata nan, sai na zo sai na zaɓe shi. Yau daga zarar na zaɓi ƙasa na, to a nan wurin zan zo zan danna number waya na. A nan wurin zan zo zan yi typing ɗinsa. Yau idan ku gani, za ku ga cewa gashi ni yanzu na riga da na sa number waya na, gashi nan. To da zaran ka sa number wayanka, kawai abin da za ka yi, sai ka zo ka danna go. Yau daga nan zai nuno maka za ka yi set up ɗin password account ɗinka. Gashi nan a nan wurin sun ce dole password ɗin da ake so dole ka saka shi guda takwas, kuma a cikin password ɗin ana so ya zamana akwai digit, letter, wato upper case da kuma lower case. Bari ku gani abin da ake nufi da upper case da kuma lower case. In za ku tuna, na muku bayani a bidiyo na na baya, amma yanzu zan ƙara muku bayani, wato upper case da lower case. Yanzu misali ga nan password ɗina, zan zo in gama zaɓa misali. Yanzu na gama zaɓen number na. To bayan na gama zaɓen number, abin da ake nufi da upper case da lower case a cikin nambobinka, misali yanzu wa'innan nambobin zan zo zan zaɓi ƙaramin number. Yanzu a misali zan zo zaɓi A ɗin nan, sannan shine lower kenan. Upper kuma shine zan zo zan mai da nambobin su zama capital letter, sannan sai na zaɓi wani number ma sai in ƙara danna shi. To wannan shine ake nufi da lower case da kuma upper case. Sai na zo in ƙara maimaitawa a nan. Yau da zarar na maimaita password ɗin da na sa a nan wurin, sai na zo in danna submit. Yau abin da za ka ƙara yi na gaba kuma shine za su ce ka saka sunanka a nan wurin, nan kuma ka zo ka sa sunan babanka, nan kuma a nan za ka zo za ka zaɓi username ɗinka ka sa a nan wurin. Yau ni yanzu misali gashi na sa sunana nan, za ku ga cewa nan na saka nan ne sunana misali, nan kuma shine sunan babana. A nan sai aka ce ka zaɓi wani, ka zo ka zaɓi wani username a nan wurin. To wannan shine username ɗina da na ɗauka. Username ɗin ana so dole ya wuce guda huɗu, maximum ɗinsa shine guda 20. To daga zaran ka yi wannan, zaka zo zaka danna submit. Yau kuwa da zaran ka gama da wannan, za a nuno maka, za a ce maka ka saka invitation code, wato waye ne ya kawo ka wannan cikin platform ɗin. Wannan code ɗin za ka sa, gashi nan za ga an rubuta shi a jikin screen ɗin nan, wannan code ɗin za ka sa. In kuma ba za ka iya ba, za ka je za ka kwafo shi a inda lokacin da ka taɓa link ɗin. Da zaran ka taɓa link ɗin, akwai zai kai ka wani page. Bari nuna muku page ɗin ku gansa. Da zaran ka taɓa link ɗin a cikin Chrome ɗinka, yana kawo ka wannan wurin ne. Yau wannan wurin zai kawo ka. In kun tuna, dama sun ce za ka saka wannan shine referral code ɗinka. To wannan abin za ka zo za ka kwafa. Yanzu ni zan zo zan kwafi nawa, kun gan shi. Na danna copy, yau yanzu na kwafe shi. To sannan sai na ƙara komawa sai na saka shi. Wannan ya fi sauƙi ma. In kuma za ka iya gani kawai sai ka ɗauke lambobin sai ka rubuta. Wannan da ya fi sauƙi ka je ka kwafo shi. Yanzu sai na zo na ƙara paste shi a nan wurin, kawai na zo in danna submit.
Yauwa, daga nan account ɗinmu ya riga da ya yi rijista. Gashi nan sun ce mana "Get started", sai yanzu in danna "Get started". Daga nan yanzu in danna nan wurin. Daga nan yanzu sai na danna start tour. Sai na zo in danna next. Daga nan ka ƙara danna next, sai ka zo ka ƙara danna wannan wurin, gashi nan. Sai ka zo ka danna next, sai ka zo ka ƙara dannawa. Nan za ka ga wasu duk rules ɗinsu, dokokinsu da duk wasu bayanansu. Kawai da ka danna next nan, za ka ga cewa nan duk wasu bayanansu ne a nan wurin, gashi nan. To kawai kai ba ruwanka da wannan, za ka fita. Kai damuwansu shine kawai ka gayyato wasu, ya zamana cewa ka yi inviting ɗin mutane. Ko kalla nan sun danna invite, to ka danna invite ɗin nan. Daga zaran ka danna invite ɗin nan, za su nuno maka, za ka yi access ɗin duk wasu contact ɗin wayanka wanda suke cikin wayanka, za ga su waye suke yin wannan abun. To earning ɗinka zai ƙara ƙarfi. Ni na riga da na yi connecting da ɗayan account ɗina, shi yasa ba zan yi ba. To da zaran ka zo ka danna invite ɗin nan, duk wasu nambobin wayanka da suke cikin wayanka wanda suke join ɗin wannan Pi coin ɗin, earning ɗinka zai ƙaru ne, earning ɗinka zai ƙaru ne. Abin da za ka yi kenan. Daga nan sai ka zo ka danna dismiss. Shikenan, ka gama rijistan Pi ɗinka. Gashi nan ka riga da ka gama rijistar Pi ɗinka. To kawai yanzu abin da za ka yi shine za ka yi inviting ɗin mutane. Da za ka yi inviting ɗin mutane shine za ka zo mutane su zo su join ɗin wannan Pi ɗin domin ka ƙara earning ɗinka ya ƙaru. Kun ga, kaga yanzu ga abin da za su dinga baka, za su dinga baka 0.12% ne duk awa ɗaya. Kawai za su dinga baka 0.12% ne. To daga nan kawai in kana so ka ƙara ƙarfin team ɗinka ya yi ƙarfi, ka dinga samun sosai, ga nan wurin da aka saka invite ɗin nan, za ka zo za ka ƙara danna invite, sai ka zo ka danna English. Daga nan zai zo nan wurin, sai ka zo nan wurin copy dashboard ɗin nan, sai ka kwafe shi. Daga zaran ka kwafe shi, sai ka je ka tura ma duk wasu abokananka wanda ka sani, ka tuttura musu. Shine wannan abun na earning ɗin naka nan zai ƙaru. Wannan shine abun da za ka yi Pi ɗinka, sai ga kai lokacin da za a zo a yi launching ɗinsa, sai ka ga kana da kusan 10,000 ko 1,000. To a lokacin da in Allah da lokacin da aka yi launching ɗin wannan Pi ɗin, domin wannan Pi ɗin zai yi sanadiyan azurta mutane kuɗi a duniya da yawa. Duk inda aka ci kana da 1,000 aka launcha shi a kusan $1, kaga kana da kusan dala 1,000 da wani abu kenan. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kada ku manta ku yi mana liking. Mun gode.